Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda tashar Dausayi TV wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Filin Abdul, ta rubuta muku ce. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A can kuwa jama'ar gari kowa ya gumtsi labari ya tafi yana fesarwa. Haka ma 'yan jarida masu zuwa kallon zahiri. Kafin ka ce mai labari ya ci gaba da shiga lungu da saƙo. Haka ma hotunan su Abi da na su Galadima. Bisa ga wannan labari ne su Ahmad Bisa ga wannan labari ne ya sa su Ahmad tahowa masarauta, duk da ba su da tabbacin ganin Galadima ɗin. Ƙarfe 12 aka shirya liyafar cin abinci a masarautar, wadda har gwamna zai halarta. Ita ce madadin hawan da ake yi zuwa gaida gwamna. Duk yadda Galadima ya so komawa ga iyalansa, hakan ta gagara. Yawan jama'a ya hana shi matsawa ko nan da can. Kowa so yake ya nuna masa kansa a jerin masu taya sa murnar dawowar mahaifinsa cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, mun samu kammala komai. Na bar masu Ummi sauran aikin suka ƙarasa. Ni kuwa na nufi tsaftace jikina kafin mijina ya shigo. Dukkan abincin da za a fita da shi kuwa na ba masu Ummimi umarnin kai sa duk sashin da ya dace. Galadima da ya tuna da batun abincin da Munaya ke yi, ya ɗan fita daga cikin mutane yana kiran sarkin mota. Umarni ya ba shi a kan zuwa birnin Gayu ya karɓo drinks wajen manaja. Yana son kiran Munaya amma babu dama. Don da wuya ma idan ta maida layinta na Naija bisa waya. Ga shi ba shi da damar tsallakewa ya taho gare ta. Sosai Mama take samun tattali ga Mama Fulani, ita abin ma mamaki ya bata. Sai da aka sako Idi sannan aka kai ta sashi na musamman da aka yi aikin gyarawa da safiyar. Za su ɗan zauna a nan ita da Abi kafin a san abin yi game da sarautarsa da ke kan ɗan uwansa. A tsorace Mama Fulani take duk da kafa-kafa da take da su Mama. Ko kaɗan ba ta son mulkin nan ya bar hannun ɗan. Har yanzu burinta jikokinta su gaji masarautar Gagarabadau. Amma dai ta yi ta danne zuciyarta don kar ta nuna hali. Bayan Mai Martaba da Abi sun huta aka fara gudanar da liyafar cin abinci a babban ɗakin taro na masarautar, wanda ya samu halartar manyan mutane da ke cikin birnin. Duk wani mai faɗa a ji ya zo, ya garzayo masarautar don kar a yi babu shi ko kuma ya shiga black list. Matawalle ya kalli Galadima da ya ƙi cin komai sai drink yake sha. "Lafiya kuwa, Samir?" Galadima ya kalle sa da alamar tambaya amma bai ce komai ba. Da hannu Matawalle ya nuna masa abincin gabansa. Murmushi Galadima ya yi yana shafa kumatunsa. Cike da ƙasaitar nan tasa ya ce, "Ba za ka gane ba ne, ɗan uwa. Mai mata ta yi abincin sallah, idan na ci wannan cikina ya cika, na je can kuma babu space, ai sai a hana ni." Sai ya yi shiru bai ƙarasa ba. Me Matawalle da Muftahu za su yi in ba dariya ba? Har mutanen da ke ɗan gefensu suka juyo suna kallon su. Galadima kan murmushi kawai ya yi, ya maida eyeglasses ɗinsa a ido yana kallon inda su Abi. An ci an sha, kowa ya yi maƙil cike da godiyar Ubangiji. Daga nan aka fara gudanar da jawabai na godiya ga Allah bisa ga ni'imar dawowar Abi. Mai Martaba shi ne ya fara, sannan Abba Hayatuddin. Maganarsu ta ratsa zukatan mutane da dama domin sun nuna ƙauna mai yawa da farin cikin dawowar ɗan uwansu. Hakan ya ƙara musu ƙima, don sun ture zancen nan na mutane a zuciyarsu, wato 'yan ubanci, da ya fi komai ruruta wutar ƙiyayya a masarautarmu na Hausa Fulani. An buƙaci ganin Galadima shi ma. Ya miƙe cike da takun izza da zagayawar jinin mulki a dukkan sassan jikinsa. Ƙasaita da kwarjinin yarinta na ɗawainiya da shi. Yadda aka yi ta zuba masu Mai Martaba hotuna ne shi ma hakan ne. Da yawan mutane da ke wajen ya burge su. Ko da haushinsa kake ji, kwarjininsa ya isa jin ka ƙaunace sa lokaci ɗaya. Ya gyara tsayuwarsa yana wani ƙasaitaccen murmushi mai tsada da nuna halin dattako. Cikakkiyar sallama ya musu suka amsa, sannan ya ci gaba da magana. Yana zare eyeglasses ɗinsa. Hawaye cike da idonsa ya ce, "A watannin da ba za su cika shekara ba na tsaya a gabanku kamar haka ina kuka da kausasan kalamai ga dukkan mai hannu a ciwon mahaifina. A ranar ɗaurin aurena hakan ta faru. Na san kuma da yawanku da ke nan suna a wancan zaman. Sai dai bisa ga hukuncin Ubangiji, Yau ni ne tsaye a gabanku ina kukan farin ciki da tausasa harshena na neman afuwa. Na gode ma Ubangiji da ya min dukkan sutura ta rayuwa. Ina fatan samun ta gaba inda ya fi gidan duniya. Ba don na fi kowa ba ya min waɗannan ni'imomi. Sai don haƙuri da juriya da karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo ma bawa. Bara na ba ku wani labari kaɗan, wanda yana ɗaya daga cikin babbar riba da ba zan manta da ita ba har ƙarshen numfashina. Dr. Arjun shi ne likita na farko da ya fara duba Abi, shi ne kuma ya ci gaba da kulawa ya kai wayo. Shi mabiyin addinin Hindu ne, sannan daga wannan ƙabila ya fito. Shekarar da zan shiga jami'a sai Allah ya jarabce sa da ciwo rana tsaka. Yana ma cikin aiki a asibiti ya yanke jiki ya faɗi. ‘Yan uwansa doctors sun ba shi dukkan taimakon gaggawa har ya farfaɗo. A daren ranar sai ya buƙaci ɗaya daga cikin doctors ɗin da ya kira masa ni. Ina tare da Mama da Jakadiya kiran ya iso gare ni. Mun yi mamaki ƙwarai da gaske don ba mu daɗe da dubo shi ba. Lokacin sallah da ya yi ne ya saka mu baro ɗakin da yake ma. Haka na tashi na tafi amsa kiransa. A wajen Dr. Arjun na iya yaren su na Hindu. Tunda na shigo sai ya shiga miƙo min hannu alamar na zo gare sa. Na bi umarninsa, na zauna kusa da shi tare da riƙe hannayensa cikin nawa. Muryarsa cike da rauni ya ce, Samir, ka san me yasa na ce a kira ka kuwa? Kaina na girgiza masa alamar a'a. Ya yi murmushi idonsa na ci gaba da tsiyayar da hawaye. Ya kuma damƙe hannuna a cikin nasa yana ci gaba da faɗin, Samir, ku ne Muslims na farko da na taɓa mu'amala mai tsawo da su. Daga gare ku na fahimci wasu kyawawan halaye da kullum duniya ke faɗin ba ku da su. Lallai duk mai ambatar wannan addini da addinin 'yan ta'adda ya jahilci fahimta da sanin halayyar ɗan adam. Kun kasance masu haƙuri wajen samu da rashi, karɓar rayuwa a dukkan halin da ta zo muku. Kun kasance masu yawan kyautata zato. Mutane da yawa sun sha zuwa duba mahaifinka, amma duk ɗinsu ban yarda da su ba. Amma ku sai na ga babu wani kokwanto a kansu. Da zuciya ɗaya kuke karɓar su da mu'amalantar su. Duk da zukatanku suna da yaƙinin dole ne a samu mugaye a cikinsu. A duk daren duniya idan na shiga duba mahaifinka, nakan iske mamanka tana sallah ko karatun littafinku. A hankali sai waɗannan abubuwa suka fara kwaɗaita min wani abu daban. Tun ina kokawar turewa har ya fara zama babban ɓangaren tunanina da ya yi tasiri mai girma a dukkan kuzarina. Da farko tsoro nake ji, don kaf ahalinmu babu wani mabiyin addinin Musulunci ko Kiristanci. Amma ka san duk meye matsayar wannan labarin da nake baka a yau? Kaina na girgiza masa jikina a sanyaye. Ya ɗan yi murmushi da ci gaba da faɗin, ina son biyan ko nawa ne domin shiga. A yau ba na tsoron kowa ya sani ko ya gan ni a ciki, ina son ribantuwa da kyakkyawan halayenku. A lokacin kun san me ya faru? Jama'a suka amsa da a'a. Galadima ya yi murmushi da share hawayensa da hankacif. Na tsinci kaina cikin zumuɗi da firgici. Duk da ƙananun shekaruna, don lokacin ba zan wuce 17 years ba, nake tunani. Hawaye na zuba a idona na ce, da gaske za ka musulunta, doctor? Cikin jinjina kai ya tabbatar min. Ban tsaya ɓata lokaci ba na ce, doctor, addinin Musulunci ba a biyan ko sisi domin kasantuwa a cikinsa. Imani da Allah da yarda da manzonsa shine babban farashi mafi daraja a duniya. Ya ce, to ina zan samo imanin? Na yi dariya da faɗin ta hanyar ambatar kalmar La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce to ya shirya. Duk da ƙarancin shekarun nan nawa bai yi girman kai ba ya karɓi kalmar shahada yana mai jaddada ta a harshensa har sai da tari ya sarƙe sa. Rikicewa ne na miƙe da nufin nemo doctor amma sai ya hana ni. Ya mun nuni da na ba shi ruwa. Haka na dawo na ba shi ruwa, kurɓarsa huɗu ya janye kansa yana faɗin, Samir, tabbas yau ce ranar tafiya, ko da shiri ko babu. Ina roƙonka ko da sau ɗaya ne ka gudanar da sallah a kaina, sannan kar ka yarda wani ɗan uwana ya san da musuluntata, ba don komai ba sai don gudun tozarta ku. Ka sanar ma Ananiya ina matuƙar ƙaunarta kar ta manta da ni. Daga nan ya shiga maimaita kalmar shahada yana wata irin zufa mai ban tsoro. Na rikice ina ta ambatar sunansa da girgiza shi sai kawai na ga jikinsa ya saki. Sakinsa ne na fita da gudu kiran dakta. Sai muka ci karo da Mamma da ta ji shirin ya yi yawa ta biyo sahuna. Riƙe ni tai tana tambayar lafiya, jikina na rawa na sanar mata abin da ya faru da Hausa.
Don na san mawuyaci ne a samu mai jin yaren a kusa da mu. Hana ni kiran doctor ta yi, ta ja hannuna muka koma ɗakin tana share hawayen farin ciki da na kewar Dr. Arjun. Ta yi addu'a mai yawa a kan gawarsa sannan ta ce, "Muhammad, za ka iya masa wanka?" Ba ƙaramin tsorata na yi ba, jikina na ƙyarma na ce, "Momma, wanka fa? Ni dai tsoro nake ji." Ta dafa kafaɗata cikin ƙaramin ƙwarin gwiwa ta ce, "Yarona, kar ka ji tsoro. Tun farko Ubangiji ne ya zaɓe ka, ya ƙaddara Dr. Arjun ta hannunka zai zama musulmi. Ka daure ka cika masa wasiyar da ya bar maka ta sallatar gawarsa. Don ka san dai su ahalinsa ba irin wannan jana'izar za su yi gare sa ba. Ina tare da kai, ka ji?" Bisa umarnin Mama da koyarwarta na ma gawar Dr. Arjun wanka, ita kuma tana bakin ƙofa tana min gadi. Ubangiji kuma sai ya ara mana dogon lokaci. Har na gama na maida masa yunifom ɗin asibitin a jikinsa, sannan na sallace sa ina kuka. Sai da muka gama komai sannan muka fito muka bar gawarsa cikin ɗakin. Ba mu koyi nisa da ƙofar ba muka ga dakta ya shiga ɗakin da hanzari. Mintuna kaɗan da shigarsa maganar rasuwar Dr. Arjun ta fara shiga kunnuwan mutane. Wannan rasuwa ta matuƙar taɓa zuciyata. Har a yau ɗin nan da nake gabanku ina jin ta, kuma ban gaza wajen yi masa addu'o'in samun rahama ba. Galadima ya share hawayensa da ke zirara tamkar famfo. Ya kalli mutane yana faɗin, "Kakannina, iyayena, yayyena da ƙannena, kun san hikimar ba ku wannan labari kuwa?" Jiki a sanyaye wasu ma hawaye suke suka amsa da a'a. Galadima ya murmushi yana kuma share hawayensa da gyara tsayuwa. Wannan labarin yana mana nuni mu zama masu nagarta a duk inda muka tsinci kanmu. Babu irin kyawawan halaye da addininmu bai koyar da mu ba, amma son zuciya da burukan duniya sai su sauya mu. Me yasa muke mantawa da mu su waye? Ina kuma za mu koma? Dalilin riƙo da gaskiya mahaifina ya faɗa hali mai tayar da hankali na tsawon shekaru. Babu wanda ya taɓa tunanin sake ganinsa a nan, amma kuma sai ga shi. Kun san wane irin hali mai firgici da ciwo da muka tsinci kanmu kuwa? Mahaifiyata ita ce silar komawata jarumi. Da taimakonta na zama jajirtacce a halin ƙuruciya. Har tunani nake, anya kuwa tana so na? Ajiye soyayyar nan ta ɗa da uwa ta yi ta kutsa ni cikin talakawan da ba yarena ba, ba addini na ɗaya da su ba, ba ƙasa ɗaya muka fito ba. Na ringa wahalhalun koyon sana'o'i da gwagwarmaya da fahimtar rayuwa. Ga karatu ga damuwa da ciwon mahaifina. Ban fahimci gata ta min ba sai da na iya ɗaukar nauyin ciwon mahaifina da hidimomin ahalina. Na kammala karatuna bisa bigiren da nake buri. Iyaye mata, wallahi ku zamto masu koyi da halayen mahaifiyata. Matasa 'yan uwana, ku zama masu koyi da rayuwata. Duk da ana ganina ɗan gata, ban zauna gata ya min komai ba. Sai na tashi da ƙafafuna da gumina na gina kaina. Ko da darajar martabar addininmu ga waɗanda ba su fahimce sa ba. Don kyawawan halayya da nagarta ya ja hankalin Dr. Arjun kwaɗaituwa da addinin Islam, ya kuma mutu a cikinsa bisa amincewar Ubangijin Al'arshi. Da mugayen halayya muke yi sai dai Dr. Arjun ya ƙyamace mu da jin kuma ƙyamar addininmu. Son zuciya shi ke mai da mu baya a kulli-yaumin. Ba tarin dukiya ko gata ko kyawu ne abin burgewa ba. Nagarta, nagartar samun kyawawan halaye da ɗabi'u shi ake kira jarumta. Matata ta taɓa faɗa min haƙuri shi ake kira nasara. Sai da haƙuri ake zama jarumi, sai an jure zafi ake tsintar kai a sanyi. Kun san shekarunta nawa kuwa? 20. In har mace mai ƙananan shekaru irin wannan tana da hikimar zance da nazari mai amfanar da wani irin haka, me yasa tunaninmu ke ɗaukar mace mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ne? Na ba ku satar amsa, ka je ka mu'amalanci matarka ta nagartacciyar hanya ka ga yadda za ka amfana da tagomashin tunaninta. Kun ga mata biyun nan sun zame ma rayuwata wata ginanniyar katanga, mahaifiyata da kuma matata. Da auren shekara ɗaya kacal za mu cika. Kakata, yayata, ƙanwar mahaifiyata rumfa ce su da ke kare martabata da zamana cikakken mutum. Ina mai farin ciki mai tsanani da samun lafiyar mahaifina da godiya mai yawa ga wasu keɓantattun mutane wanda gudunmawarsu ce silar ganina a gabanku. Allah ya albarkaci rayuwar ahalinsu, ya cika musu burukansu na alkhairi, ya kuma haɗa mu a aljanna gaba ɗaya. Duk suka amsa da amin suna bin sa da tafi. Daga nan sauran jama'a suka yi ta bayani ɗai-ɗai.
Taro dai bai tashi ba sai kusan 3 p.m. Cikin farin ciki Galadima ya shigo min, ko kunyar su Ahmad da ke zaune da sarkin mota ya shigo da su bai ji ba ya rungume ni. Sai da na ankarar da shi sannan ya sake ni yana susar gefen wuya. Alamar ya ji kunya. Ya yi farin ciki da ganin su kuwa. Yaran sun shiga ransa sosai. Duk da abin da ya yi wa mahaifansu ba su tsane sa ba. Sai ma zumunci mai ƙarfi da ya ƙullu a tsakaninsu. Ranar sashinmu sai ya koma na matasan samarin masarautar. Don shi ma Sauban nan ya kawo gayyarsa cin abinci. Ga su Yassar kuma, ita ma sama sai ga tata gayyar, sai kuma ga matasan gidanmu da 'yan mata da ban yi zaton gani ba, har da Zara da Siyama. Daɗi tamkar zai kar ni kuwa. Duk yadda Galadima ya so keɓewa da matarsa abin ya gagara. Don su Matawalle da Nurain da suka iso da wasu samarin masarautar su ma duk nan suka nufo. Tsakaninsa da Munaya sai dai 'yar satar kallo, don kwalliyarta ta gama narka shi. Ba ni ba ko su Amatul Rahman sun ji a jikinsu ranar nan. Ɗauka dai sun sha ta har sun gode Allah. Ban kuma samu damar shayar da su ba sai madara suke sha. Har dare babu wata damar samun keɓancewa da juna. Washegari kuma aka gudanar da hawan sallah mai ƙayatarwa, wanda a tarihin masarautar Gagarabadau an daɗe ba a yi irinsa ba, saboda manyan sarakuna na garuruwa daban-daban ne da governors har da uban gayya president da senators da suka zo ma Abi barka da dawowa, suka halarci bikin hawan sallah. Misalta muku kyawun kwalliyar jarumin naku Galadima ai ɓata lokaci ne. Amma fa komai zam, 'yan mata da yawa sun ƙyasa balle yau fuskarsa a washe take da murmushi na musamman wanda jama'a ba su taɓa gani ba. Su Abba na ma sun zo gaida Abi sun sami kyakkyawar karramawa mai ban mamaki wadda ta sa ni farin ciki mai tsanani da jin ƙarin ƙaunar ahalin Galadima. Sai da shagalin bikin sallah ya lafa na samu zuwa gidanmu da zagaye dangi, kowa ya yi farin cikin ganina, musamman ma Munubiya da innarmu. Su Ayan da sauran jama'ar gidanmu, jikin Innaro ya yi tsanani don har ma ana shirin kai ta asibiti. Ciwon ƙafa ya takura mata ainun. Sati 2 da gama bikin sallah tawagar masarautar su Moma suka zo daga Nijar. A masarautar Gagarabadau suka sauka, kasancewa har da uban gayya sarki. Wani ƙwarya-ƙwaryar biki zuwan nasu ya zama a masarautar tare da ƙulla alaƙa mai matuƙar ƙarfi wadda a da babu ita. Da safe matan suka koma gidanmu aka bar sarki da jigajigansa a nan. A wannan zuwa ne aka nemi auren Aisha, sai ma abbansu ya taƙaita musu wahala a kan a ɗaura auren kawai baki ɗaya kowa ya huta. Kowa ya murna da haka. Ran da suka je gidanmu ai mun sha kallo da mamaki. Yau ga babban sarki har cikin gida. Dan sarki cewa ya sai ya taka har ɗakunan 'yan uwansa. Hakan ya yi ma innarmu daɗi. Ko ba komai jama'ar gidanmu za su kuma ganin martabarta. Ai ko sun gani. Don ko rantsuwa na yi babu kafara wasu sai sun yi kukan fili ba ma na zuciya kawai ba. Ranar anguwarmu cika ta yi maƙil da jama'a. A wannan zuwan ne innarmu ta fara taka nawa ɗakin ita ma, don tana zuwa gaida ahalinta masarauta saboda a nan aka sauke su. Don haka Galadima yake sakawa a ɗauko ta duk bayan kwana 2 su sha hirar zumunci. Duk da sarki ne da wasu manyan 'yan rakiyarsa ne kawai a masarautar. Sauran matan da su Badariya duk suna gidanmu, wasu kuma gidan su Aisha. Kwanansu 10 cif aka ɗaura auren Yarima Isufu da amaryarsa Aisha. Wannan aure ya saka kowa farin ciki da annashuwa. An yi biki na kwanaki 2 a nan muka shilla Nijar kaita. A can kuma aka ɗauro auren Badira da Ya Fadil. Kwanakinmu 5 ana shan shagali mai ban mamaki da birgewa. Ko da muka dawo babu zama, don kuwa hidimar bikin Anty Salama muka shiga, wanda ya nemi haɗewa da na Muftahu da Matawalle. Za ku sha mamaki idan na ce muku Samha ce matar Muftahu. Wannan haɗin Allah ya yi shi ne bisa umarnin Moma. Kowa kuma ya karɓa da hannu biyu-biyu ya yi addu'a. Ko da Samha ta so bijirewa bisa ga soyayyar Gaffar, ni ce na ta tausarta da mata nasiha har ta kwantar da hankalinta. Mun sha shagali kam iya shagali, babu abin da za mu ce ma Allah sai godiya da kuma bin amare da angwaye da addu'a. Ai kuwa waɗannan bukukuwa sai suka tada tsumin Nurain shi ma, ya ce aure shi ma yake so. Kai tsaye kuma ya kawo Farhat ɗiyar minista a matsayin zaɓinsa.
Su Papi ba su ƙi ba domin nagartar mahaifiyar yarinyar ya cancanci a aure ta. Hakan kuwa aka yi. Shi ma aka sanya bikinsa kusa. Muka sha biki kuwa cike da nishaɗi da farin ciki. Bayan kammala waɗannan bukukuwa muka je ma Anty Salama gaisuwa da taya ta murna ta musamman, ni da Munubiya. Tarba ta mana mai kyau da mutuntawa. A hirar da muka gudanar nake mata tambaya game da me ta sani ga Galadima. Dan na ga yaranta sun kasance yaransa na wajen aiki. Murmushi tai tana saka ma Minal famfas. Babu wata alaƙa tsakaninmu. Amir ƙanina ne uwa ɗaya uba ɗaya, sannan mu ‘ya'ya ne ga Baba Rabilu da za ki ji yana faɗa. Har aka yi aurenki da Galadima ban san akwai alaƙa a tsakanin mahaifina da shi ba. Duk da na san kaɗan daga cikin labarin mahaifina, sai a dalilin satar Muftahu da muka yi. Ta wannan hanyar ne kuma mahaifina Baba Rabilu ya samu ganawa da Galadima ma. A kuma wannan lokacin ne duk muka san komai game da abin. Ashe ma yana kan sani ya saka Amir aikin CID. Bisa tsatstsauran binciken da ya daɗe yana yi ne ya gano Galadima yana ma hukumar DSS aiki. Shi ya sa ya tura Amir ga hukumar don neman kusanci da shi. Wannan shi ne kawai abin da na sani. Daga ni har Munubiya mun sha mamaki da girmama hukuncin Ubangiji don shi ne ya sanya alaƙa tsakaninmu da Anty Salama ba tare da sanin juna ba ko wani dalili. Ni dai Allah ya riga ya ƙaddara ni ce dama matar Galadima. Shi ya sa ya ƙulla bisa ga hikimarsa, wadda wasu wawaye suka kalla a matsayin nasararsu. Satinmu 2 da zuwa gidan Anty Salama muka je Indiya ni da Galadima halartar bikin Akash da Dr. Irfan Fahad. Abin mamaki da al'ajabi sai ga Radha a matsayin matar Akash. Matar da na taɓa haɗuwa da su a shagon kayan yara na Galadima lokacin ina da cikin su Abdulrahman. Masu yara Vishnu, ashe ita ƙanwar maman Vishnu ɗin ce. Ai kuwa muka rungume juna cikin tsantsar farin ciki da annashuwa. Ashe ma mun san juna. Vishnu ya ƙara girma abinsa, sai dai bai gane ni ba ma. Ana gama bikin Akash muka nufi Kashmir bikin Dr. Irfan Fahad da tashi amaryar shi ma. Nan ma mun raƙashe kamar babu gobe. Daga nan muka dawo Indiya muka baje kolin soyayya. Duk da ni yanzu ma ba na jin daɗin gidan babu su Moma. Sai na yi ta ƙiyasta rayuwar da muka yi a ciki a baya. Wani na yi kuka wani dariya, ashe ɓangaren Galadima ma hakan ce ya faru. Rayuwa kenan, tsarin Ubangiji. Mu ne har ƙauyen su Kumar, shi ma Kuku mun je nasu gidan. Sai da muka kwashe kusan watanni 2 a wannan zuwan sannan muka dawo bisa samun labarin rikicewar jikin Innaro. A lokacin su Amatul Rahman suna rarrafen su ko'ina har ma sukan gwada miƙewa tsaye. Dan suna wata na 10 ne, don ma tafiyar kamar ta musu nauyi. Isowar dare muka yi, don haka washegari tun da safe muka nufi asibitin da aka kwantar da Innaro. Hankalina ya tashi ganin yadda Innaro ta koma duk ta tsotse ta kuma tsufa. Na zauna bakin gadon ina kama hannunta da share hawaye. Dukkan ahalin gidanmu maza da mata na aure suna asibitin. Innaro ta kalle ni tana murmushin ƙarfin hali. Da ido ta yi ma Innar magana a kan ta zo kusa da ita. Innarmu ta share hawayen idonta ta ƙaraso gaban gadon. Ta durƙusa. Hannuna Innaro ta saki ta kama na Innarmu. A hankali ta fara faɗin, "Aisha, ki gafarce ni. Na san na aikata miki kurakurai da zalunci iri-iri. Na manta da duniya ba komai ba ce a wajen bawa, balle kayan cikinta. Idan babu mutuwa akwai tsufa. Babu abin da ke dawwama sai Allah. Duk yadda ka ɗauki kanka hakan kake kasancewa. Ko a auren yaran nan da 'ya'yan Alhaji Halliru na zalunce ki. Amma na yi nadama tun a aurensu da mazajensu na yanzu. 'Yan biyu, don Allah ku yafe min kuma. A matsayinku na jikokina ban muku adalci ba. Son zuciya ne kawai da rashin hangen nesa. Yafiyarku ita ce babban gatana, ina kuma roƙonku ku min afuwa domin Allah." A tare ni da Munubiya da Innar muka haɗa baki wajen faɗin, "Duk mun yafe miki Innaro. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kin isa da mu ne ai, kuma bawa baya zarta ma ƙaddararsa da bitar rubutaccen littafinsa tun daga cikin uwa. Allah ya baki lafiya dai." Innaro ta yi murmushi mai ciwo tana hawaye ta juya ga 'ya'yanta su Abbanmu da Gwaggo Safiya, su ma tana neman gafararsu. Su ma duk durƙushewa suka yi a ƙasa suna neman tata gafara. Matan gidanmu duk sai jikinsu ya sanyi, su ma suka durƙusa suna neman gafararta.
Ta roƙe su a kan su ma su canza don Allah. Cikin awannin da ba su gaza 2 ba mai afkuwa ta afku. Don kuwa Allah da ya ba mu Innaro yau ya ɗauke abarsa. Ta koma gare sa tafiya mai nisan zango. Sai ga su Baba Ƙarami na kuka da idanunsu. Mahaifiya daban ce. Komai mugun halin mutum idan mutuwa ta zo dole ne ka saduda da jin ƙaunarsa ta musamman. Kuka kan mun ci sa tamkar babu gobe. Yau gidanmu sai ya yi tsit. Gwaggo Safiya ta mata wanka a ɗakinta aka sallace ta a ƙofar gida da raka gawarta gidanta na gaskiya. Har da su Galadima kuwa, wanda shi ma sai da ya share hawaye. Halayyar tsohuwar kan saka shi nishaɗi haka kawai, don shi baya jin haushin masifarta, sai ma burge shi da take yi musamman idan ta kafe a kan abu. Bayan ta san gaskiya ne amma ta ce sam ita ba haka ba. Ranar a gida muka kwana har su Fauziya. Washegari aka ci gaba da karɓar gaisuwa. A kwana na biyu sai ga dangin su innarmu daga Nijar, har da Aisha da ke fama da tsohon ciki. Ranar addu'ar uku sai ga su Abi da Mai Martaba sun zo gaisuwa su ma, da su aka yi addu'ar uku ma. A ranar duk muka koma gidajenmu cike da kewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.